Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin Muleka Magani TV, ‘yan uwa masu albarka, mata da maza, al'ummar Nijar da suke sauraron mu a kowane lokaci a cikin wannan shiri. Muna yi muku fatan alkhairi. Allah shi kawo mana kariya ga ƙasarmu ya kuma tsare mana ita da ƙarfin ikonsa. Shugaban ƙasa jajirtaccen namiji, jagoran al'ummar Nijar, General d'Armée Alhaji Abdulrahman Tchiani, muna jinjina maka, muna kuma ƙara jinjina maka. Allah kuma shi dafa maka bisa ga wannan mission na amana da ka ɗaukan ma al'ummar Nijar domin ka ga ƙasarmu ta ci gaba. Ubangiji Allah ya dafa maka. Waɗanda ke neman kuma su tayar ma ƙasarmu da hankali, Allah ka san su, Allah ka yi muna maganin su. Ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta, Allah da sunayenka waɗanda ka fi so a cikin sunayenka ka ji ana ambata su, Allah muna roƙon dan alfarma waɗannan sunaye, Allah ka kare mana ƙasarmu da kariyarka. Allah ka ba ƙasarmu ɗaukakar da baka taɓa ba wata ƙasa ba a bangon duniya. Muna fatan wannan ga ƙasarmu ya Allah, domin bai gagare ka ba. ‘Yan uwa masu albarka, yau za mu yi bayani ne akan sojojinmu na Nijar. Sojojinmu na Nijar, Allah shi muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Bayan za mu yi magana akan sojojinmu na Nijar, za mu yi magana akan kuma al'ummar Nijar su ma. Na farko dai sojojinmu na Nijar, muna tare da al'umma daga cikin wasu fanɗararru da suka bijire ma ƙasarmu ta Nijar, sun ka koma suna goyon bayan harkar ta'addanci. Za mu yi bayani akan wannan ɓangare. Jama'a, mu tashi tsaye, ƙasar nan ita kaɗai muke da ita. Sojojinmu, muna muku godiya, muna kuma ƙara gode muku da Allah bai sanya muku tsoro ba a cikin zukatanku. Aikin nan kun ɗauki amana ce ta ƙasa, za ku yi shi kun kuma riƙe amanar. Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya ƙara muku daraja. Shi dai soji, duk lokacin da ya ɗauki wannan rigar ta soji ya sa a jikin shi, duk lokacin da an kai mishi aski, lokacin da an ka ɗauke shi kuma a farko a aikin soji, da lokacin da an ka kai shi inda ake buƙatar za a kai shi ya yi aiki, tun daga wajen da ya sa kaya a jikin shi, riga ce ta mutuwa ya sa, dama haka take a ƙa'ida. Dukkan sojin da zai ɗaukar riga ya sa a jikin shi, wato uniform, uniform ɗin nan, to kana sa ta ka tabbatar da ka sa mutuwa ne a jikinka. Don hakan nan ƙasarmu ba ta da sakarkarin sojoji, ƙasarmu tana da jajirtaccen sojoji waɗanda kuma a gaskiya muna ƙara cewa Allah ya muku albarka. Ƙasashe da yawa da ake yaƙe-yaƙe da 'yan ta'adda da kuma waɗanda suke kama ma 'yan ta'adda, in kuka duba kun gani ƙasashen da suke zagaye da mu, majoritansu duk ƙasashen nan akwai yankunan da 'yan ta'adda suke riƙe da shi, da su da masu kama musu. Amma muna ma Allah godiya, ƙasarmu, sojojinmu, kun nuna ku 'yan gadon gado ne wajen ƙoƙari na kare ƙasarku. Allah shi muku albarka. Don haka abin da ya sa muke yin bayani akan sojojinmu na Nijar yau, muna yin wannan bayani ne domin ya ƙara musu ƙarfin gwiwa bisa ga ayyukan da ƙasa ta ɗora musu a kanunsu. Mu ce kuma Allah ya ƙara muku albarka, muna ƙara kuma cewa Allah ya ƙara muku albarka sojojinmu. Ɗiya na gari, amintattu, waɗanda kuma sun kai imani da ba su da wata ƙasa wadda ta fi Nijar. Alhamdulillahi, akwai mutane waɗanda suke na yi magana wa waɗanda sun ka fanɗare ma ƙasa. Misali kamar mutum biyu da zan ambata a cikin wannan shirin nau na yau na Muleka Mugani TV. Zan sa jagoran 'yan ta'adda na farko mai idanun kwalba, Abdulkadir Mai Dalili. Wannan mutum ne wanda ba makami yake ɗauka ba, amma wallahi Mai Dalili ya fi wanda yake ɗaukan makami ɓarna ga ƙasarmu. Na biyun shi shine Hamidu Ingadi. Baya ɗaukan makami, amma amfanin da suke yi da kalmomi waɗanda ba su da kyau ga sojojin ƙasarmu, suna filtering bayanai, suna sa musu cikin kanu na cewar an yi kaza, an kashe mana soji kaza, an kashe kaza, domin su ba sojojinmu tsoro. Allah shi muku albarka sojojinmu, kada ku taɓa sauraren waɗannan, ba 'yan kishin al'umma ba ne. Mutane ne waɗanda suka sun riga sun sallame da Nijar. Saboda me nace sun sallame da Nijar? Babu nau'in al'ummar Nijar da ba su yi ma fatan sheri. Waɗannan mutane da na kira guda biyu suna da masu kama musu, amma dai su na ambata saboda su ne guba cikin al'ummar mu ta Nijar.
Da waɗanda suke zaune a diaspora da waɗanda suke zaune cikin ƙasa. Waɗannan mutane guda biyu, mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili da Hamidu Ingadi, matsayin guba suke ga al'ummar mu ta Nijar a diaspora ko a cikin ƙasa. Me yasa ne wannan magana? Bayan Allah nan ba a taɓa wayewar gari ba wanda ba su kawo sheri ba wanda sun ce an yi ma Nijar. Yanzu in kuka duba ku gani, sojojin nan namu 'yan ta'adda guda 100 sun ka kashe. Ga ta nan ku kalla 'yan uwa, ga shi nan rubuce. Amma wannan rapport ba shi ba ne su Mai Dalili suke ba da, sai su yi nasu su ce a sojojinmu an ka kashe. To inda sojojinmu ba ɗiya ba ne, ba jajirtattu ba ne, kun ga irin wannan shi na sa tsoro cikin zuciyar soja. Sojan Nijar ba shi tsoro kuma ba za shi ji tsoro ba. Kuma kamar yadda nake faɗi, sojinmu na Nijar, ni a yadda na san sojojinmu na Nijar da zuciya, wallahi ko da sanda sai su yi yaƙi. Zan dawo 'yan uwa masu albarka ɓangaren talakawa da al'umma waɗanda ba su san illar yaƙi ba sai ya kawo a gabansu. Ubangiji Allah ka nisanci Nijar da shiga cikin illar yaƙi. Allah ka nisanci ƙasarmu yadda ka kare mana ƙasarmu babu ko tako guda a hannun wani shaiɗani ko wata shaiɗaniya da take ƙoƙarin ta wargaza mana ƙasa da taimakon masu mugun nufi ga ƙasarmu. Ubangiji Allah ka wargaza maƙiyan ƙasarmu masu birkice labarin ƙasarmu suna ba da su cikin ƙasa suke ko wajen ƙasa suke. Allah duk inda suke, Allah ka rusar da su, ka wargaza su. Allah ƙasar nan ita kaɗai muke da ita. Al'ummar Nijar, naku ɓangare yana da mahimmanci a ce dukkan mu mun iya ba da renseignement ga ƙasarmu. Yana da mahimmanci dukkan mu mu san cewar sojojin nan an ƙirƙire su ne domin su kare mu. Mu kuma an ƙirƙire mu ne domin mu gaya musu abin da yake damun mu su samu su yi maganin shi. Sojojin mu mazaje ne. Al'ummar Nijar muna da kishin ƙasa, mu 'yan ƙasa, mu 'yan Nijar. Kishin ƙasar nan da Allah ba mu, kada mu yi wasa da shi, kada mu watsar da shi. Yanzu ku duba ku gani kulliyomin al'ummar mu ta Nijar, waɗannan mutane guda biyu da na ambata ɗazu, mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili da Hamidu Ingade, sun yi ƙoƙarin su samu wani ra'ayi wanda ba shi da kyau, ko ɗan ta'adda ba shi sama al'umma irin wannan ra'ayin da suke ƙoƙarin su sama al'ummar Nijar na ba al'umma tsoro, na zagayawa gari gari suna cewa an yi ma gari kaza kaza, an yi ma gari kaza kaza, alhali mutanen ma mazauna gari ba su taɓa ganin wannan abun da ake zana musu ba, ana gaya musu ba. ‘Yan uwa masu albarka, a nan doron ƙasa bayan Nijar babu wata ƙasa da muke da ita wadda ta fi mana Nijar, babu ta, babu ta. Duk irin jin daɗin da za mu yi a sauran ƙasashen da muke zaune a cikin diaspora, wallahi a ƙarshe ba daɗi ba ne irin wanda ake buƙata ba, tunda a ƙarshe dai sai ka koma inda ka fito. Da Allah al'ummar mu ta Nijar, da ku waɗanda kuke haɗa baki kuna ba su Mai Dalili wata bahaguwar renseignement wadda ba ta da kyau, kuna ganin kamar kuna birgewa, wallahi akwai ranar ƙin dillanci in dai Nijar ce. Akwai ranar ƙin dillanci, saboda mu muna da mutane waɗanda sun ƙware wajen bincike, wajen bin diddigin abu kuma sai sun samo shi. Shine Service de Renseignement ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Bala Arabi. Ubangiji Allah shi dafa muku sojojin mu na Nijar. Allah shi kama mu al'ummar mu ta Nijar. Allah muna roƙo gare ka, Allah masu yi mana zagon ƙasa, Allah wannan addu'a, Allah ka san don me muke yin ta. Ubangiji Allah ka wargaza su ko a ina suke ya Allah. Allah kada ka bari su yi lumfashi mai kyau a rayuwarsu. Kullum sai mun yi mugunya addu'a saboda kuna neman ku rusa mana ƙasa, ba ku da nasara. Allah kuma ba zai ba ku nasara ba. Yawwa masu albarka, Allah ya sauko mana da ruwan sama masu albarka. Allah kuma ya kare mana ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewa, samaniyar ta da ƙasar ta. Allah ka kawo mana ruwan sama masu albarka na kwanciyar hankali, samun abinci na al'umma da dabbobi. Allah ka dafa mu wannan jajirtaccen namiji da shi da masu kama mai aiki tsakani da Allah, General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani, wannan mission da yake a gaban shi, Allah ka dafa masa da dafa ka ya Allah. Al'ummar mu ta Nijar, ku tashi tsaye mu kama mu gwamnati, ku tashi tsaye mu sa ido bisa ga abin da muke tsoron wannan abun in ya faru ga al'ummar mu ba daɗi za mu ji ba. To mu tashi tsaye tun kamun abu shi faru ake tare shi. Waɗannan mutane da na zana muku sunansu addababbun al'ummar Nijar ne, waɗannan ba su son 'yan Nijar. Duk mai ganin suna son shi, wallahi shi sake bincike a kwakwalwar shi, shi san cewar hakika waɗannan mutane ba Nijar suke ƙauna ba, ba 'yan Nijar suke ƙauna ba, ba sojojin Nijar suke ƙauna ba. Abin da suke mafalki, mafarkinsu kuma yana nuna musu abu a hagu. Wannan mafarkin naku wallahi da kun canza ma tun da wuri ya fi muku alheri.
Wannan abin da kuke hange ku sama Nijar ta yi shi sannan ku buƙata ku ta biya, har abada lillahi, in dai da sunan Allah ne mu al'ummar Nijar muke bauta masa, wallahi ba za ku samu nasara ba. Allah ya tsare mana ƙasar mu. Ɗan uwa masu albarka, nan za mu dakata, sai kuma Allah kai mu a cikin wani shiri na gaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka Mu Gani TV.